Yanzu yana harba ma? Zan iya farawa? Assalamu alaikum malam. Wannan mai tambayar yana tambaya, menene fassarar mai yankan katako?
Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Kamar yadda muka sani, a wannan program da muka ɗauka na channel ɗina na Fassara Mafarki TV, akan yi tambaya da amsa kamar yadda muka sani. A yankan katako, Sheikh Gani Annabulsi ya fassara wannan mafarki a cikin littafin sa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 358, babu nuni, babu da yake magana akan harfin nuni, yake cewa idan mutum ya mafarkin mai yankan katako, lalle yana nuna mai yiwuwa ƙila wata mace ce wadda take tana fuskantar da mutum a harkoki na rashin gaskiya, saboda shi mai yankan katako kullum rayuka ne yake kashewa, saboda in ya yanke katako akwai abubuwa masu rai a jikin wannan itacen, wanda ko da katakon ne wanda ya riga ya bushe aka yanke shi, za a samu akwai ainihin halittu wanda suke mutuwa a wannan wurin, ko a ce ƙwari. Ko suka ce a mai yankan katako a cikin mafarki lalle wani mai ba da labari ne da abubuwa na alkhairi, wanda kuma abubuwan nan akan samu farin ciki a ciki, saboda yawanci masu harkar katako in sun yanka, rufi ake zuwa a yi na kwano, ya zamanto an samu amfani da wannan kwano ɗin ko kuma amfani da wannan katako ɗin. Abin da Shehu Abdul Gani Annabulsi ya fassara kenan, wallahu alam, Allah shi ke da sani.
To, Allah ya kyauta.
Mun gama da wannan?
Eh.